Mun nasara ta musabaka wadda za a zo ta ƙasa insha Allah.
Malam, bamu da lokaci, za mu sake dawowa gare ka nan gaba kaɗan kamin Masalu Ɗanhat, kai ne ka jagoranci kwamitin tsaro, lahiya da kuma sauransu a nan kwamiti a lokacin da ake gudanar da musabaka da sufuri a lokacin da ake gudanar da musabaka ta bana. Kusan duk wanda ya ga yadda aka gudanar da musabaka ta bana ya gamsu cewa kwamitin nan ya yi jan aiki wurin samar da ingantaccen tsaro, tun daga tsare su 'yan takarar da kuma hana wasu daga waje waɗanda ba su ita kanta gasar karatu Alƙur'ani ta kawo su ba. Wayannan matakai ko ka bi cikin minti 2 da duba da lokacin da muke da shi a halin yanzu.
Alhamdulillah, wannan kwamiti wanda nake a matsayin wato mataimakin shugaban kwamiti shine Alhaji Ibrahim Agigi, ya yi nasarori ƙwarai kuma wajen samar da tsaro da lafiya da kuma zirga-zirga. Wannan ayyuka su ne wannan kwamiti yake banta da su. Kuma alhamdulillah mun yi aiki da jami'an tsaro tun daga 'yan sanda, civil defense, da Hisba, da ma waɗanda suke 'yan ƙarfi da gora ake cewa, dukkaninsu mun yi aiki da su, kuma alhamdulillah an samu nasarori da yawa, kuma ɓangare biyu, maza da mata. Sannan abin da ya shafi sha'anin lafiya, sama ga ɗalibi 330 da ɗan wani abu su ne adadin ɗaliban da suka yi wannan gasa. Mun nemo mota ta asibiti ta ko ta kwana, wato tana tsare koyaushe, shaƙe da magani da kuma ɗakin magani na musamman a gaggauce. Kuma alhamdulillah ina jin ko tari ɗan takara ya yi ba daidai ba, so sai an duba shi. An ban umarnin ma da shugaban wannan kwamiti ya yi cewa ko da ɗalibi ya zo da wani nau'in rashin lafiya daga gida, so in ya zo a wurinmu a kula da shi, a bashi wato taimako na musamman akan wato samun nasarori cikin gudanar da musabakan. Sannan sha'anin zirga-zirga ya samu nasarori da yawa. Shine sadda 'yan takara ke isowa, mafi yawa ma ba za su ɗauke kayansu a mota ba sai an biya kuɗaɗen wato motan da suka shigo, kuma bisa ga wato adalcin ba tare da matsewa ba. Sannan haka wajen komawa ma an samu irin wannan nasarori. Kusan in ce dai alhamdulillah babu wani kwamiti da aka samu korafi daga cikin shi, musamman sha'anin da ni na jagoranta.
So yayi ma sanin mun gode, ba mu da lokaci.
Kuma kowa ya koma gida.
Na Masha Allah, to kuma a ta kasan ma Allah ya samu je lahiya kuma mu dawo lahiya da nasara. Ma Salisu Bungudu, kusan aikin nan na musabaka babban jagorancin shi da nasararsa shine abinci. Bayan da zaka tara mutane ba abinci da sauransu. Alhamdulillah, kamar yadda Malam Yusuf ya faɗa, an yi an ƙare ba wata matsala. Waɗanne hanyoyi kuka bi wurin cewa kun ciyar da 'yan takara da coordinatoci da ma duk wanda ya zo wurin ba tare da wata matsala ba? Kuma ba mu da lokaci, cikin minti 2 za ka yi magana.
Masha Allah. Assalamu alaikum. Kamar dai da aka ce, wannan dai kwamiti wanda na jagoranta na ciyarwa a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Siddiq Ɗaki Takwas, wanda shine a shugaba. Ni ina mataimakinsa. Amma kusan aikin gaba ɗaya ya ba mu amana, ya ce mu ɗauki nauyin duk abin da ya kamata ne, ba sai mun waye shi ba. Ganin cewa mun riga mun saba da wannan aikin. To gaskiya alhamdulillah, wajen dai cewa gwargwado abubuwan da aka buƙata an ba mu. Kuma alhamdulillah da wajen 'yan takara da coordinators da sakatariya da alƙalai da kowa, gwargwado an ba su abinci, kuma kowa alhamdulillah. Babu wanda ya korafi na cewa ko bai koshi ba, ko abinci da ya daɗi ba, ko kuma da nama da komi an ba da, alhamdulillah. Kowa an ba shi. To insha Allah gaskiya babu wanda ya wani korafi har tsawon waɗannan kwanaki.
Masha Allah. To sai Malam Bello Umar Jawaka, kai ne mataimakin sakatare a babban kwamiti. Kusan tun kamin ma a fara musabaka aikin nan ya ta'allaka gare ku. Tsara yadda za a gudanar da shi, ya za a shirya, da kuma tsara waɗanda za a gayyato, da ma yadda shi kanshi taron zai kasance. Ya kuka yi da wannan jan aiki da a gaban ku?
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. To shi gaskiya tsarin da mun ka yi, ina jin mun zanna a secretariat wanda mun ka zakulo waɗanda ya kamata mu fara rubuta ma takardu. Akwai kwamitin da kula da wannan, amma in mun rubuta takardun za mu miƙa musu sai su je su kai. Akwai wanda kuma ba aikin secretariat ba ne, su at their own level suna iya rubutawa su bayar. Mu za mu ba su da tahali. To Gaskiya mun daɗe muna zanne muna ɗan tsatsare da ya kamata a yi gudun ka a samu wata matsala. Haka kuma gudanar da aikin.
Masha Allah. Na'am.
Malam Muhammad Sufiyanu, la'akari da cewa lokacin masu saurare ya matsu, amma dai kafin nan ina da tambaya ɗaya da nake so in yi ga alƙalin alƙalin wannan gasa. Wato Malam Gwani Sadiku Sadiq. La'akari da cewa kana da kujera babba da ƙarama, abin da nake nufi a matakin ƙasar nan ma Allah cikin hikimar shi yasa kana cikin alƙalai, kuma kamar yadda muka sani kambin wannan gasa ta ƙasa yanzu haka yana nan jihar Zamfara. Takarar da aka yi a karo da 35 da ta gabata bara, Allah cikin hikimar shi ya sa jihar Zamfara ta samu wannan daraja. Awal Muhammad Awal ko? Masha Allah. Yanzu wadda za a tunkara, wadda insha Allah muna sa ran a fara 18 ga wannan wata da muke ciki na Maris. Kana da cikakkiyar natsuwar cewa wannan kambi an ɗauki matakan ganin cewa bai fita daga jihar nan ba, dan ba an so shi za mu yi ba dama nan ne. Wata natsuwa kake da ita la'akari da cewa kana da ƙwarewa a yadda ake gabatar da ita a matakin ƙasa?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abinda zan fara da shi na kafin in ba da wannan amsa, wanda ya kamata a sani ƙarin ci gaban da muka samu a wannan jiha, cewa a da in aka zo musabaka har a ƙare ta ba a wuce riwaya biyu daga Hafsu sai Warshu. Su ne sanda muke musabaka haka ake. Warshin ma sai guda guda, sai ɗaiɗai ake samu. Amma a yanzu a bana mun samu 'yan takarar da suka yi fafata a cikin, wato mun samu riwaya tara waɗanda aka
wadda ake a bana a matakin jiha. Masha Allah.
Hafsu, mun samu Hafsu, mun samu Warshu, mun samu Qalun, mun samu Hafsu Duri an Abi Amr, mun samu Susi, mun samu Bazzi, tare shi da kenan ko, mun samu Hisham, mun samu Khalaf an Hamza, mun samu Duri an Kisa'i. Waɗannan guda, na faɗi Shu'ba, ba Shu'ba ba ko Shu'ba, mun samu 10 kenan, 10.
Masha Allah.
Saboda haka riwaya 10, duka waɗannan riwayoyin 10 mun samu 'yan takarar da suka shiga musabaka, wanda ba zan sa ban yi tunanin akwai wata jihar da za a samu 'yan takarar da za su shiga musabaka a cikin waɗannan riwayoyin guda 10. Kuma kowane ya zauna ba wai shirme zai ba, a'a, ya san riwaya. Bayan ya gama za a masa tambayoyi kuma ya ba da amsa.
Kuma duka waɗannan ruwayoyi akwai su a matakin ƙasa?
Duk a shi matakin ƙasa ai in dai ta inganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Kowace za a zo, wato kazo za a yi ma da ita.
Ana yin ta. Masha Allah.
Saboda haka wannan alhamdulillah ci gaba ne. A maganan 'yan takara da gama musabaka, bayan an tace kai tsaye aka fada ta kamfen, aka fada training. Yanzu haka ana nan ana, yanzu haka magana da muke suna can ana ba su horo. Mu abin nan sai mun ko in mun tashi nan yanzu haka can kai tsaye can mun kai mu ƙara casa su, a ƙara aka cewa rerewa irin yadda ake hidda ƙasa ga shinkafa Hausa da za mu a ƙara tantancewa gaba ɗaya, a riga gaba ɗaya. Saboda haka alhamdulillahi ko bana ba matakin da muke haufin cewa muna iya nade a cikinsa, babu shi. Domin akwai lokacin da kai kanka saka maka adalci, wanda kai ka san zai wakilce ka ne, amma lalle in ma an ka ce ma yayi na ɗaya, gaskiya sai ka tsaya kana tambayar ka wai ko akwai waya an kai ma. To a gaskiya dukansu tun daga ɗan hizb, tun daga ɗan tangimi har zuwa tafsiri, to ba wanda za a ce in yayi na ɗaya mai mamaki, kowane yana ina ɗaya. Sannan ɗan tafsirin nan da zai wakilce mu, shi ya taɓa wakilta a shekarar Lagos da aka yi, na uku ya yi a ta ƙasa gabaki ɗaya. Bana shine kuma zai sake ainihin wakiltar mu. Saboda haka kaga kenan, alhamdulillah, ni ma shekarar da ni na ɗai Abuja, kafin ta a Kaduna ai na uku ne. Sai da na zo sai na tsallake na biyu kuma sai Allah ya sani na ɗai. Saboda haka
Muna fata Allah ya sa tarihi mai
tafsiri
Duk da mun canye lokacin mu, a kamin ba Malam Yusuf Abdullahi dama ya yi sharhi akan abin da suka faɗa, kamin mu ci, duk da mun ci lokacin masu saurare. Malam Sadiku, bara ina ga ko shirin da ya gabata na yi bayani. Yanzu ka ce 'yan takarar alhamdulillah sun shiga da kirawoyi kusan guda 10. Bara 'yan takarar mu ta wakilce mu a mataki na koli, babban matsalar ta samu ita ta shiga da Halaf ne. Amma mai ja mata a ɓangaren mata ya ja mata ne da Hafs, kuma ya yi ta ƙoƙari tana cewa maimaita mata, yana ta maimaitawa da Hafs, sai da ɗaya daga cikin alƙalan ya ja mata da Halaf sai ta tashi. Wani mataki kuka ɗauka a nan ganin cewa ba mu maimaita irin wannan matsalar ba?
A to a nan jiha kenan.
A nan jihar, eh.
Eh, to kaga abin da ka faɗa na ƙasa ne.
Na ƙasa ne.
Na ƙasa ne. So ita abin da ya, wato dan abin da zan ce ya ja mata. Abin da yasa Halab ɗin da ta yi. Akwai subura, akwai kubura.
Na ƙwarai da gaske.
To sai ta yi kubura. Wanda kubura ma har yanzu ma a musabaka ta duniya ga baki ɗaya ba ƙasar da ake musabaka da wato matakin kubura.
Kubura, na'am.
Ba. Sai dai sugura. Ko bana ma alhamdulillah Saudiya yanzu haka a shekara biyu ba a yi ba, corona ta hana. To amma a bana sun fidda sanarwa a Safar bayan hajji za su yi musabaka wadda ba su taɓa irin ta ba. Sun samu matakin kirawoyi guda bakwai. Sai suka fara ma da bakwai, ba su ma kai 10 ba, wanda Kuwait suke yin har 10. To sai zai ta yi, sai ta yi kubura, wanda kuma doka ce za a karɓa mata, amma kafin ka samu alƙali, ba maganan ma wai a nan Najeriya ba ko a jihar abin nan ba, a duniya ma. Mu tun da ni ina halartar musabaka ta duniya. To kafin ka samu alƙalin ma da iya sugura din ma ga baki ɗaya dukansu. To gaskiya in aka samu alƙali 12, in an samu uku daga cikin su, to an yi ƙoƙari. Shi yasa kowane aka dan jijjefa cikin ƙwararru a cikin kowane wato panel, kowane abin nan zan ce kwamitin alƙalai. Wannan kaga sai za a wannan lokacin ba kowa ne ya kubura din ba. Shi yasa sai ta zan ta samu wannan yan damuwa da, amma bana ba mu da mai kubura.
To masha Allah. To bari Malam Usman, cikin minti 2 kamin mu ba masu saurari. Malam Yusuf Abdullahi, kaji yadda mambobin wannan kwamitin suka tattauna a cikin wannan tattaunawa da muke yi. A matsayinka na mataimakin shugaban kwamitin shirya gasar karatun Alkur'ani mai girma ta jiha, ya kake hango nasarorin da suke tafi a gasar karatun Alkur'ani mai girma ta ƙasa idan Allah ya kai mu?
To alhamdulillah, kafin dai wannan, wato mu dai jihar Zamfara har yau ina ƙara maimaitawa cewa mu gode ma Allah. Shi yanzu wanda ya ƙara magana shi Malam Sadiq Sadiq. Wato kusan waɗanga rawayoyin ba ma 10 ba, kusan 20 ba wadda ba masanin ta yake. Yanzu haka ya yi karatu da kowace rawaya ƙasar na nan ta shirya, wanda muke fatan gwamnatin jiha za ta yi jagoranci domin a yi lancin ɗin wannan ƙasar ɗin, wanda ga duniya ba a taɓa samun haka. Ga duniya, ba wai Najeriya ba, ga duniya. To sannan kuma shi kamar yadda ka ambata, duk lokacin da mutum yake shugabanta abu, waɗanda yake shugabanta zama ba su ba shi goyon baya, to yana da wuya ya ji nishaɗin gudanar da wannan abun, balle ma a ce akwai nasara. So saboda haka abinda nake godiya ga Allah, samun haɗin kai ga su waɗanda an membobin wannan kwamiti, wallahi suna ba da goyon baya, suna ba da haɗin kai, kuma akwai girmamawa a tsakankanin shugabanci na wannan. Saboda haka ban kuca illa muna gode ma Allah, kuma ina gode ma ɗan kwamiti wanda ake wannan aiki da su.
To alhamdulillah. Yanzu kuma lokaci yayi da za mu koma ga masu sauraron mu su bugo waya su ba da gudunmuwa ko tambaya ko neman ƙarin bayani game da wannan musabaka karatun Alkur'ani mai tsarki, musamman ma dai wadda za a tunkara a jihar Bauchi ranar 18, wato nan da kwana 5 kenan. To Ubangiji Allah ya gwada muna. Lambar wayar da za a same mu ita ce 08097373485. Kuma da Allah idan an bugo waya kai tsaye a je ga maudu'in da muke tattaunawa, kuma a yi tambaya ko neman ƙarin bayani kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Idan yanzu masu sauraro suka buɗe rediyon su kuma, muna tattaunawa ne da kwamitin da ya shirya musabakar karatun Alkur'ani mai girma karo na 25 a matakin jihar Zamfara. Injiniya Ɗan Baza, har yanzu kamar layin bai gama hawa ba. Kamar yadda muka ce, idan za a ba da gudunmawa ko yin tambaya a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To sai ka daga sautin murya ka kaɗan, da muke magana kuma daga nan? Assalamu alaikum. Jama'a, da alamun yau layin gaskiya yana da. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan Aminu Dan Fulani ta zame ne. Alhamdulillah, ya ƙoƙari. Malam Aminu, ka ji maudu'in da muke tattaunawa?
To Malam Aminu, wace gudunmawa kake da ita? To amin, Malam Aminu. Amin, Malam Aminu Dan Fulani. To ya muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Aminu Dan Fulani ta zame, ya yi fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Lafiya kalau, alhamdulillah. To alarmomin duka sunan kewaye da mu, wanne daga ciki? Ta Malam Rabi'u.
Ina yi wa manyan manyan malamai a shi shugaban hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara, ina musu barka da zuwa, idan suka zo lafiya Allah mai da su gida lafiya.
Allahumma amin.
Babu shakka gaskiya musabaka ta yi kyau, sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, saboda gaskiya ya kamata a jinjina musu, musamman su Sani Sadiq.
Na'am.
Ko ba zan manta ba, na halarci wannan tun daga na ɗaya har na ƙarshe, har ba da kyaututtuka na ziyarta.
Masha Allah.
Kuma wani abun da ma zan jinjina musu alƙalai.
Na'am.
Irin a ce Sani Sadiq ɗan shi ma wanda ya haifa na ciki shi ma ya shiga wannan musabaka.
Na'am.
Amma saboda adalci na wannan kwamiti aka ce shi ne ya yi.
Na'am.
Inda wannan suka tura za a yi a ce a ɗan Gusau ne.
Na'am.
Ya kamata a jinjina musu.
Gaskiya ne.
Saka muku da alkhairi, kuma shugaban hukumar Hisba.
Na'am.
Shugaban hukumar zakka da wakafi, muna jinjina maka bisa ga irin haɗin kai da goyon bayan da kake ba, duk da aiki ya maka yawa, amma kullum za ka ce wannan
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Muna ƙara jinjina wa jihar Zamfara bisa ga irin karrama alarammomi da yake a jihar Zamfara.
Ni na jinjina
Na'am.
Duk jihar duk Najeriya ba a taɓa samun gwamnan da ke karrama alarammomi irin gwamnan Bello Matawallen Maradun.
Na'am.
Muna addu'ar Allah ya saka mashi da alkhairi.
Amin.
Kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya nuna wa jihar Zamfara ta su a yi wannan karo na biyu.
Amin. Ta dai dawo da shi, ai dama kofin na hannunsa.
Allah ya saka wa shugaban gidan rediyon jihar Zamfara da alkhairi.
Amin.
Saboda irin kasan shi kan wani duk aka ce maka ana hidima ta Alƙur'ani, za ka ga yana ba da 100% yake badawa.
To alhamdulillah.
Irin da za ka an sa da safe, an sa da rana a Zamfara rediyo, kuma kai tsaye ake sa ta, gaskiya muna
Wannan gaskiya ne. To amin, muna godiya.
Ina ba da shawara.
Malam Rabi'u, a gurguje saboda lokaci da kuma mutane. Na'am.
To shawara ta ga Allah, ina kira da su, za a ga can cikin can ba ɗin ya cika.
Na'am.
Allah ina ba da shawara a zan gidan hito da wasu kujeru can waje.
Na'am.
Saboda kaga ana akwai jiki da yawa wurin. To Allah da zai samu yau kujeru wasu ba su shiga ciki saboda cunkoso ya yi yawa da alarammomi da sauransu.
To yayi.
Amma ya samu kujera ko da ƙwara 50 ce aka ajiye wurin. To wani da ya zo za a ga ya yi zaune da aka cika waje ana saurare.
To lallai kwamiti sun ji wannan shawara.
Lafiya, Allah sa mu wani lafiya. Na gode ƙwarai daga Rabi Tukur Gusau, na muku suna insha Allah.
To lallai Malam Rabi'u, ya wannan bayani naka ya tabbatar da ka halarci wannan gasa. Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da kuma shawarwari. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To muna godiya ƙwarai da gaske. To masha Allah, da ya kuke jin sautin mu yanzu haka a jihar Kaduna? To masha Allah, wace gudunmawa kake da ita a cikin wannan shiri?
Alhamdulillah.
Na'am.
Ka san dama idan aka haɗa kwamiti kan irin wannan, to dama dole ana buƙatar misali a tsaya a yi abu ne don Allah, sai a yi kowa adalci a saboda a samu mafita.
Na'am.
To alhamdulillah, ina roƙon Allah ya ƙara musu jajircewa bisa yadda suka ɗauko wannan aiki. Sai kuma akwai wani hanzari ba kusan akwai shugaba misali gaba ɗaya da cewa gwamnan jihar Zamfara.
Na'am.
Kwarai ya yi bakin ƙoƙarinsa, ya ba da gudunmawa, ina roƙon Allah ya ƙara noma da shi akan mulkin sa bisa adalci.
Amin Allah.
Allah ya saka mu shugaban gidan rediyon jihar Zamfara shi ma da alkhairi.
To muna godiya. To muna godiya ƙwarai da gaske. Malam Muhammad Sufyan, ina ga muna iya ƙara ɗaukar waya ɗaya ko biyu ko. Assalamu alaikum. Da muke magana kuma daga ina? Nasiru. To Malam Nasiru Aliyu Mai Gora. Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske. To Allahumma amin. Allahumma amin, muna godiya ƙwarai da gaske, shi ma ya addu'o'i ne na fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah, da wa muke magana kuma daga ina?
Usman Abdullahi da muke da Muhammad Sani Isa, barkan ku da aiki.
To Malam Hassan Yambo ne ko?
Hassan Yambo ne.
Alhamdulillah, haka yake, kuna
Ta Malam Hassan.
Alhamdulillah, gwargwado na ji duka iyayen mu malamai an tattauna abin da ya shafi wannan musabaka da aka gabatar.
Masha Allah.
Abin da zan ce, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma yan uwan ɗalibai da suka fafata a wannan musabaka da wanda suka yi a matakai daban-daban da wa'anda su yi duka, ina masu fata alkhairi, Allah ya ƙara amfani da mu da karatu da an kai.
Allahumma amin.
Alhamdulillah, ni abin da kira ga wannan kwamiti. An yi musabaka, musabaka kuma ta yi kyau sosai.
Masha Allah.
Wanda kusan kowane lokaci ana samun halarta da yan uwa tun daga zaman sa har zuwa zama na maraice.
Na'am.
To abin da ke ba da shawara ga wannan kwamiti da kuma ita kanta gwamnatin jihar Zamfara, ganin cewa gwamnati ce mai ɗauka shari'a musulunci.
Na'am.
Yana ba da roƙo saboda ganin yadda wurin da ake gabatar da wannan wuri yana cunkushewa lokacin da aka ce ana zama na wannan musabaka.
Na'am. Na'am.
To a dubi cewa an mai da wannan musabaka tsohon wurin ta na gefen sakatariya, wannan sabon wanda ita gwamnatin jihar Zamfara ta gyara domin ganin cewa al'umma da dama sun ƙara samun dama.
Na'am.
Saboda wani lokaci za a ga hatta ɗan takarar da sun karatu ko da za su zo an zazzaune kujerar da an ka tanada domin su zauna.
Na'am.
To kaga akwai buƙatar a ce an ƙara yalwanta irin wannan wuri, don haka ina roƙo.
Na'am.
To Allah gwamnatin jihar Zamfara da wannan kwamiti da dubi da hukuma wannan sabon wanda an gyara na gefen sakatariya, ina fata Allah ka ba da nasara wannan musabaka da za a yi a jihar Bauchi.
Na'am.
Na gode ƙwarai, a tashi lafiya. Mai magana na yan boko ke tsohon kasuwar Gusau.
To muna godiya ƙwarai Malam Hassan, kuma ina ga kila mu ɗauki waya ta. Assalamu alaikum. To da wa muke magana kuma daga ina? Na'am? Zainab daga Tsafe, to kin ji maudu'in da muke tattaunawa?
Sai ta daga murya.
A sai kin daga sautin murya kaɗan. To masha Allah, suna ji.
Amin.
To amin, an ce so so ne amma son kai ya fi ko?
Allah ya ba da tsafi.
To yayi, Allahumma amin. Allah ni ma na ce amin. To, ina ganin Malam Muhammad Sufiyanu na ya kamata mu dakatar da masu sauraron mu saboda yanayi na lokaci, sai mu koma ga baƙin namu domin jin yadda kusan ma mintuna 8 ne suka rage mana, amma dai kila in can bari na jin mu kila zai mana ƙara lokaci saboda an ɗauke wutar lantarki. Na tabbatar da in har ya ji zai iya. To ga kuma ba mu kashe layin ba ga. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kuna magana da Mama Anas Auren na Moda.
To Mama Anas, muna gab da ma kashe wayan nan kuma kika bugo.
Ina gaida Malam Abubakar Sunan da Bani Sharifu Sannu. Na ji dukkanin bayanan.
Na'am.
Ubangiji Allah ya taimaka, wannan nasara ta samu ne ta ƙarƙashin su. Ubangiji Allah ya ƙara ba su ikon jajircewa kuma Allah ya ba da nasara.
Amin.
Amin. To amin, mun gode ƙwarai da gaske. A kara makalla, in ba kashe wayan nan muka yi ba, ba za mu iya dawa ga a matsayinka na mataimakin shugaban wannan kwamiti, Malam Isu Abdullahi Mafara, ka da masu sauraro suka bugo waya suka yaba ƙwarai da gaske kuma sun gamsu da dukkan ƙoƙarin da wannan kwamiti ya yi. Yanzu a gurguje, saboda 'yan mintuna suka rage mana ba su da yawa, wani shiri wannan kwamiti ya yi na tunkar yadda za a halarci wannan gasa a matakin ƙasa da za a fara ranar 18 ga wata, nan da kwanaki 5 a jihar Bauchi?
To, alhamdulillahi, dole ne idan za a yi kowace irin tafiya dole a yi shirinta. Alhamdulillahi, kamar yadda na ambata ɗazu, tambayar da shi Malam Sufiyanu ya yi min ta ya zan ce game da nasarorin da aka samu. A gaskiya, ƙari da maganar da na faɗa ɗazu, shi shugaban wannan kwamiti, Alhaji Ibrahim Rambo, wato shi yasa kamar yadda Malam Abubakar Sudan ya ambata ɗazu cewa a aje abu inda ya kamata a ajiye shi, to ana samun nasara da wannan. Shi kan shi mai daraja gwamna, lokacin da wani lokaci da mun ka tafi wajensa da ni da shi ciyaman, nike ga mai ga irin taimakon da ciyaman yake saman duk sadda aka yi mitin gidan nan yana ba membobi allowances. Da yana ba da 5,000, daga baya da 10,000 yake ba kowane memba. To sai gwamna ya ce ai shi yasa an kasa shi. So kaga irin gudunmawar da yake ba wannan kwamiti Na miliyoyi. Bara ma kun ji duk abubuwan da ya ma 'yan takara bayan an dawo. Kuma ko bana ya yi gudunmawa ga mu membobi irin da ya muna ta abin nan shaddodi masu tsada. Kowane ɗan kwamiti samu wannan. Sannan turmi wajen 200 ya bayar raba ma su 'yan takara.
Masha Allah.
Wanda yake to kaga dole a yaba mishi. To kamar yadda ka ce, kowace tafiya idan za a yi ta dole a yi tanadin ta. A bana gaskiya saboda canjin yanayi, to akwai canjin shirin tafiya. Domin bana gaskiya sai dai mu ba wasu haƙuri. Gaskiya wasu an aka saba tayar da su bana ba za ta yi wannan, ita an magana ta gaskiya saboda canjin yanayi na al'amura. Domin a kasan gwamnatin jiha ta ba mu sabuwar mota, ba a fara musabaka nan mu sai da mai daraja gwamna ya ba mu sabuwar mota tana nan. To mun tanadi wannan motar ta za a, sannan kuma akwai mota wadda muke tafiya da ita ko shekara, motar a hukumar ilimin firamare ƙarƙashin jagorancin ɗan madamin Muradu. Kuma shi kan shi a taimaka ya ce min saboda ɗaya tafiyan mu yasa za a samu motar nan sabbin tayoyi. Sabbin tayoyin nan kusan fiye da 200,000 wasu abin da ya kamata a ce zai yi wannan mota. Saboda haka kuma akwai 'yan takarar da muka tafiya da su su 20, domin kusan jihar Zamfara ita ɗaya ke zuwa da na ɗaya da na biyu. To sannan akwai su membobin kwamiti waɗanda aka ɗauka 'yan kaɗan waɗanda za su rakanta, sannan akwai daga cikin alamu da kuma waɗanda za su horar da su, waɗanda ake kira coaches. Domin ko 'yan ƙwallo idan za a taya ana tafiya da masu horar da su.
Kuma na ɗaya da na biyu nan, wato ba fata ake ba ko da ɗan takara zai samu wata matsala, akwai wanda zai wakilce shi.
Shi ya samu shi a tunaninmu na tafiya da na biyu. To kuma kowanne daga cikinsu akwai tanadin da aka yi na kuɗin aljihu da ake wa kowane ɗan takara, wanda da ana ba da su muka zo muka lokacin abin da aka bayarwa. Saboda haka akwai motocin da su za su shiga tare da masu kula da su, akwai mata matrons masu kula da su ɗalibai mata waɗanda za su tare da su. Sannan akwai membobinmu waɗanda su ma za su sa ido da su yara. Kama shi Malam Saminu Dalhat, Allah ya saka mai da alhairi, kusan yadda yake dagewa idan an tafi wajen kulawa da da kun san shi Malam Sadiku in ya tafi can ba a ko san a gamu ko gaisuwa in dai ba ya zo zai wuce ba a ko son a gamu.
Gaskiya ne, ai shi saboda yana da kujeru biyu babba da dama. Malam, babu lokaci, amma dai a kai wata magana cikin bayanin da naka cewa akwai canjin yanayi ya sa wasu ba za su samu damar tafiya. Akwai buƙatar ka bayyana waɗanda abin ya shafa ko su sun san kansu, ba sai ka yi bayani.
A ai ba sai na, ai shi ga ka'ida wanda ya ji ba a kira shi ba.
Yanzu waɗanda dai ka ambata yanzu su ne za su samu tafiya. To muna fata Allah ya kai lafiya kuma ya dawo da ku lafiya. Amma dai akwai yan jarida ko?
Akwai yan jarida. Ba su ka tallata ba.
To muna fatan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya mana jagora. Allah subhanahu wataala ya sa a je lafiya da lafiya, kuma Allah Ubangiji ya sa wannan kambi mu je da shi kuma mu dawo da Allah Ubangiji ya amince mana da kuma a karo wani. Malam Muhammad Sufyan, kafin in baka dama ka naɗe tabarma wannan shiri, shi Malam Sheikh Malam Yusuf Abdullahi Mafara cikin bayanin shi ya muna albishir da cewa Gwani Sadiku Sadiq ya yi sabbin kirawoyi akalla har guda 20. Da Allah muna fata cikin minti 1 cikin sabbin kirawoyin nan waɗanda ba a saba ji ba, da kai mana ko da aya biyu ko uku kafin.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزه الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمه وما أدريك ما الحطمه نار الله الموقده التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم موصده في عمد ممدده. صدق الله العظيم. Riwaya Duri ko kuma kice kira Kisa'i ka.
Alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fata Allah subhanahu wataala ya sa wannan kwamiti ya sake dawo nan bayan an dawo an sake an so wannan kambi mun ci a musabaka ta 35 kuma da ta shida in Allah ya yarda. Muna fata Allah ya amince mana da haka, kuma Allah ya kai ku lafiya da ku lafiya. Bari mu yi da abin magana da Muhammad Sufyan Isa Gusau domin ya naɗe mana tabarmar wannan shiri.
To Sani Usman, ai lokaci yayi. Godiya ta musamman ga shugaban hukumar gudanarwa gidan rediyo da talabijin ta jihar Zamfara, Alhaji Sa'idu Maishanu Tambarin Gusau, da babban manajan sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Malam Rufai Muhammad Anka, da mataimakansa guda biyu, Adamu Sani Galadiman Katuru da kuma shi Sani Muhammad Mafara. Haka muna godiya ga shugaban mataimakin shugaban wannan kwamitin, Malam Yusuf Abdullahi Mafara, da aka samu aka shigo wannan zauren. Haka muna godiya ga shugaban hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara, Malam Abubakar Ibn Muhammad Sodangi, da duk da ayyukan da ke gabansa ya daure ya shigo cikin wannan. Malam, muna godiya. Haka muna godiya ga Malam Saminu Dalhat da shi Gwani Sadiku Sadiq da Malam Salisu Muhammad Bungudu da kuma mataimakin sakataren babban kwamiti, Malam Bello Umar Jabaka. Da akwai abokanan aiki su Salisu Mada, Hassan Muhammad Danbaza da kuma Anas Tsafe da to Rukaya Namadi. Akwai Hassan TV da kuma abokin aiki da muke gabatar da shirin tare da shi, A madadin kowa da kowa, ni Muhammad Sufiyani Isa Gusau nake cewa da ku sayar da Allah so.
Usman Abdullahi.
Assalamu alaikum.